Kwana biyu.
Lafiya kalau wallahi.
Sai a hankali aka yi to.
Kai, wani ya zo neman ka shekaran jiya fa.
Haka ne fa.
Wallahi wani ya zo neman shekaran jiya.
Ni kuma waye wannan?
Gani. Sunana ASP Babangida Kahutu.
ASP, me haɗin ka da Jabir?
Sanadi. Kai. Sai na kama shi, tabbas sai ya zo hannuna.
Insha Allah.
Jabir ɗan banza, Jabir ɗan wofi. Ƙaramin alhaki ne a wajena.
Na san haka ASP. Ba na jin ka a kowane fanni. Na yarda da aikinka ƙwarai da gaske.
Na gode.
Amma ASP, wai har yanzu ba a samu wani yarinyar ba?
Ba mu same ta ba. Amma za a same ta. Za ta zo hannu duk daren daɗewa.
Tabbas na sani. Duk wuyar aiki idan ya zo hannunka, sauƙi yake zama. Kuma duk tsananin abu idan ya zo hannunka, sai ka kau da shi.
Wannan haka yake. Sai dai lamarin wannan yarinyar yana da matuƙar ɗaure kai.
Kamar me kenan ASP?
Ban taɓa ganin yarinya mai sammatsi kamar ta ba. Tana da sa'a kuma tana da santsi fiye da tunaninka. Ko da yaushe sai ta zo min da sabbin abubuwa masu ruɗarwa.
Ikon Allah. Kuma kana ganin ba kamar asiri ko wankin ido a cikin al'amarin, saboda gaskiya na fara tsorata da ita.
Ko ɗaya, babu ko ɗaya daga abin da kake tunani. Kawai dai yarinyar tana da kaifin hankali. Shegiya ce, tana da ƙwaƙwalwa, sannan ta iya shiga ƙwaƙwalwar mutum ta yi lissafi. Tana lissafi ta fitar da riba da asara, sai ta bar asara ta ɗau riba ta tafi da shi. Sai mun zo kurum sai mu ga babu abin da ta bar mana sai asara.
Dankali. Wannan fa wani sabon darasi ne.
Ka bani lokaci ƙanƙani sai na tabbatar mata da cewa ta yi kuskure. Da ta yi tunanin wasa da wanda tunaninsa ya girmi shekarunta.
Tunanina ai ya girmama, ni kaina ban san adadinsa ba. Duk wanda ya yi yunƙurin ƙure ni zai yi wahala ne a banza. Ba za su taɓa samina ba, saboda ni ɗin ne ko ina hanya ce a gurina. To ai ni ɗin ne na fi ruwa hanyoyin ɓalla. Idan ana musu kuma sai mu jaraba. Kawai dai kai yanzu abin da nake so da kai, ka jira ni a inda kake. A daidai Rufai da gani nan zuwa yanzu zan tau zan same ka. Shikenan.
Ta tafi Rufai da yogurt. Zo mu ci.
Ranke daɗe.
Na'am Umar.
Amma kina ga ba matsala kuwa?
Me kake tsoro ne Umar?
Mutanen nan fa sun dage lalle sai sun gano ki.
Kar ka damu. Ba za su gane ba.
A'a fa ranke daɗe. Kar mu sakankance fa. Ya zamana kuma mutanen nan sun gano logon mu.
Wai ka manta wace ce Nadiya? Ba na yin abu in yi nadama. Sannan ba na jin tsoro ko shakka akan duk abin da zai je ya dawo. Sannan kuma ba a cin galaba a kaina.
Sai da ke Hajjaju, ikon Allah. Ban manta ba. Na san duk wanda ya biye ki zai tsinta larabarsa a talatarsa. Duk wani shege kin fi ƙarfin su wallahi, ni na san haka. Kiyaye min ki.
Ina godiya Umar. To Umar, yanzu ya ake ciki?
Komai daidai Hajjaju.
Za ka iya turo min akan nan baka in sa ma ₦100,000 ka sha iska da shi.
Allah ya taimaki Hajjaju. Hajjaju ikon Allah. Godiya nake Hajjaju.
Babu komai.
Kiya gama lafiya wallahi.
Tabbas yarinyar nan ta zo gurin nan.
Amma kuma ina ta yi?
Mama, menene wannan?
Rubutu ne. Ya zama ruwan shanki. Ko zuciyanki ya samu sauƙi. Na gaji da ganinki a cikin wannan halin.
Ki haƙuri, mama.
Ban ga dalilin damuwanki ba, Nabila. Tunda ba a kanki aka fara mutuwar miji ba, kuma ba a kanki za a ƙare ba. Kin saka damuwa da kulafuci a ranki, wannan ai hauka ne. Nabila, ai soyayyanki da shi yanzu ita ce ki masa addu'a. Shi ne zai bi shi har makwancinsa ya zama fitila a gare shi. Ba kuka ko damuwa da kaɗaici ba.
Insha Allahu zan yi haka, mama. Na gode. Ki taya ni da addu'a. Ni kaina ina so na yi rayuwa kamar kowa. Ina so in cire komai ba komai ba. Amma na kasa. Why?
Abin mai wanzu ba ya katse musu rayuwa.
Ba na son wani abu ya same ki, kuma ba na son wani ciwon ya taɓa lafiyanki. Nabila, idan wani abu ya same ki, sai na tsine ma Habib. Kuma tsinuwa na sai ta bi shi har cikin kabarinsa. Ba kuma zai kwanta lafiya ba.
Na shiga uku. Me Habib ya miki, mama?
A yanzu dai bai mun komai ba, ina gaya miki ne. Don haka ki kula da lafiyanki, don ita ce komai a wajena. Na fi son lafiyanki fiye da komai. Ina tabbatar miki da abin da ya same ki, zan ɗora alhakin haka ne akan mataccen mijinki.
Kan yi lahu ya tsara daga aure sai rabewa. Mutuwa gaskiya ce, addu'a za ki riƙewa. Nabila, kuka ki daina, dan Allah share hawaye.
Haba, haba, me yasa ka mare ta?
Ko da yaushe hoton Habib take kallo, da shi take kwana kuma da shi take tashi. Shine ni kuma da raina ya ɓaci, gabaki ɗaya na kwashe su na ƙona. Shine ta ɗaga hankalinta, ni kuma na kwakwaɗa mata mari.
Ba a haka, ba a sasanci da azabtarwa. Wannan abin da ke faruwa shi ya fi komai raɗaɗi a zuciyar Nabila a wannan halin da ake ciki.
Ka fa san komai, ba sai na gaya maka wani abu ba, Dr. Salman.
Wannan ba hujja ba ce. Saboda haka ku dinga ƙoƙarin kwantar mata da hankali, saboda kun san Nabila a yanzu ba ta da cikakkiyar lafiya.
What?
Ka sani, na sani, tana da yawan sa abu a ranta. Saboda haka idan ba a bata cikakkiyar kulawa ba, komai zai iya faruwa.
Ya salam. Yanzu haka za mu ci gaba da ganin Nabila a cikin irin wannan hali? Tabbas zuciyata tana zafi. Nakan nemi farin ciki na rasa a duk lokacin da na ganta cikin irin wannan halin.
Har yanzu ta kasa mantawa da Habib. Ta kasa jurewa, kullum shine a zuciyanta.
Tabbas, duk da kasancewar soyayya gaskiya ce, kuma rayuwa ce, kuma farin ciki ce, amma soyayyar da Nabila take wa Habib za ta kasance za ta zamo kamar cutarwa a gare ta. Kuma tabbas cutarwa ce a gare mu mu ma gabaki ɗaya, mu da muke makusantanta.
Na fahimta, sai an tashi a kanta a tsaye da roƙon Allah domin abin ya girmama.
To, ai da yake babu abin da ya gagari Ubangiji, shi ya ce mu roƙe sa kuma zai amsa mana, saboda haka za mu kai kukanmu a gare shi. Kuma.
Kuma ina da tabbacin zai share mana hawayenmu.
Allah ya baki lafiya, Nabila.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwa na san ba ka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo sun bata wucewa. Domin yau ina gani sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo bata sanarwa.
Ban yarda ɗauke ka ba can zuwa kushewa. Haba mijina tashi saboda ƙauna amshi. Ruwan zuma za na baka ka sha ka wanke dukkan ƙalbi. Kuka nake yi a kanka a yau ina ta yin jan carbi. Yaushe muka yi auren har a ce da za a ɗauke mini kai. Wayo mijina tashi, haba mijina, dan Allah ba zo layana. Wayo mijina.
Ko mutuwa in ta zo bata sanarwa.
Wannan yaro tsararren yaro wanda baya jin magana.
Ni ne fa na ce ka turo a kama yaron nan har gida.
Haɗa su aure a yi tuwo na mai na tun da gaba ɗayansu ba juya ba ne ba.
An san iyayenta ko?
Matsawar ka ci amanar.
Kin sa ni na shiga matsanancin damuwa.
Baka da hankali ne?
Kamar yadda kake da alƙali Alhaji, wai shi zai yanke hukuncin lalle a zuga ɗanka bulalai?
Waye ya sako ka?
Tun shekaran jiyan da na ganki, sai na ji ina matuƙar ƙaunarki. Na kasa sukuni, gaba ɗaya rayuwa na tattara zuwa wurinki.
To mu kuma za mu dawo mu gangami a masallaci mu kafa bakin mu a ƙasa mu tsine maka.
Da zazzaka.
Now, please get out of my class.
Wallahi ba ƙaunar ka yake ba. Da mai ƙaunar ka ne ba zai kwantar da ɗanka ba. Ya kwantar da shi shabe shabe.
Kar ka manta ba kana under last warning.
Abokina kenan, ba za ka gane ba ne.
Daga wane gari asalin garin ku yake?
Mu dai asalin mutanen Madu.
Duk shekara sai ta dire mai yan biyu.
Kin san fa ina da matsala.
Datto ya tabbatar min da cewa bana haihuwa.
Sai na ga fuskanka haka?
Sinan daga kamfanin Bono Movies zai riƙa zuwan muku duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta YouTube mai suna Aminu S. Bono TV. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa wadda da zarar mun ɗora shirin za ta sanar da ku.
La subhanallah.
Ɗana ne fa, ɗan autana ne.
Wannan garjejen ƙato haka.
Sahibul Muƙalƙal.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba, da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya ni wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Gadara.
Amma kai ne ka ɗauki mata ne. Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buƙata inda yake a lokacin da yake.
Haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinya da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin ba.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron.
Kon waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tare da wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi da kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni ban da fa yanzu ka faɗa ma. Wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Wanda kake kallo da wasu take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.
La subhanallah.
Ɗana ne fa, ɗan autana ne.
Wannan garjejen ƙato haka.
Sahibul Muƙalƙal.
Ka fito ka gaya min gaskiyar abin da ka sani.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ni ban san wani tuggu da aka kulla ba.
Hankali na ba a kwance yake ba.
Sai in rufe ido na a matsayin ban gani ba.
Wato ainihin ka san tsiro kala-kala ne.
Musamman akan Hajiya.
Wannan idan ka yi shi zai yi amfani sosai.
Ustaz ne mai taka tsantsan ne, sannan kuma mai tsoron Allah ne, amma fa a zahiri, a baɗini kuwa zuciyarsa fal take da son abin duniya, amma a ƙarshe mai kwaɗayin ya jawo masa, duk a cikin shirin Sahibul Muƙalƙal.
Yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba da yanzu sai dai in farka an ganna a lahira.
Ban taɓa tunanin Hajiya ta san kamo yaro kamar ka ba wallahi.
Da ai ya kaɗan ka gani gundun gundun.
Ka fita daga cikin sabgar hajiyoyin nan.
Wallahi.
Wai sa bakinka a ciki?
Inda ba dan aure sunna ba ne ko.
Wallahi yanzu sai in samo tsabga in tsatsabga ma ita.
Ha baya Sahibul Muƙalƙal.
Ai wallahi ka gama da Mr.
Ka tsaye da saje kamar na Allah.
Wallahi ba wannan magana.
Domin duk wanda ya ganka a haka ba zai tunanin kai ɗan musulmi ba ne.
Ka ga Mamuda.
Mamuda tsura kake kira na? Ina cikin babban matsala.
Ka taɓa mun waya?
Ba zai taɓa yiwuwa ba ai.
Kawai da ka aure Hajiya shikenan sai ka ƙyale ni kuma.
Har ya zo ya gaji da kirana ya tafi.
Minti ɗaya.
Ke kina yi mun faɗa.
Sai in ɗauke ki salin alin.
Saboda yana miki muzurai shi yasa kike jin tsoro ba za ki iya gaya min yadda aka yi ba?
Zan rayu da ke, zan mutu da ke.
Za ka rayu da ni, za ka mutu da ni.
Keɓewa da namijin da ba muharramin ki ba.
Zargi na kake yi?
Haramin ne a addini.
Kamfanin Brothers Oil Multimedia ke sake gabatar muku da wani sabon shiri fil aleda, Sahibul Muƙalƙal.
Yaudararsa kawai ta yi da kuɗi ta aure su, shi kuma da yake kwaɗaye ne ya biya mata.
Ya dinga kwana inda iyalai na suke?
Kawai sai abin da ta ga dama take masa.
Baligi kamar wannan.
Kada in ƙara zuwa in shiga cikin gidansa, wai saboda ina kalle masa mata.
Mamudan ne ya gaya maka wannan kalmar da bakinsa?
Wata ran zai iya ganin matata babu hijab.
Me a ciki?
Kai baka da hankali.
Sahibul Muƙalƙal. Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Ji Sharif.
Ya za ki fito haka san kankan ba tare da kin sa hijab ko niqab ba?
Babanka ne fa.
Shi baban an gaya miki na daban ne? Ni fa babanka ne fa. Zuciya ba ta da kashi ina gaya miki.
Nace ka ci gidan nake da kai.
Ka shigo min gida sun kankan haka.
Kar ka manta fa.
Wato ainihin ban gaya maka ka dinga ba da gab tsakaninka da Hajiya ba.
Ba ka ga tsakaninmu ba?
Sahibul Muƙalƙal. Wannan shiri zai fara zuwar muku 1 ga watan Fabrairu a tashar Makira TV, kuma zai ci gaba da zuwa duk ranar Litinin. Sahibul Muƙalƙal.
To menene dalilin zuwanka gidana?
Duk duniya ban ga wani namiji da Hajiya take ƙauna ba sama da kai.
Hasbunallah. Ko magana ba za ka yi min ba.
Amma ni baka da iko da ni.
Ka San shi ɗan ƙauye.
Yanzu Hajiya, a matsayina na mijinki.
Ina mijin yake?
Wato ainihin lissafi ni kawai kuma sai a lissafe ni.
Labari, tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asram.
Welcome, welcome, welcome. Ba za ka fuskanci halin da nake ciki ba.
Cikin me yasa mace ta auri mutum?
Wane shege ne kuma?
Sahibul Muqalqal.